Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Eh wallahi har yanzu ba ta sauka ba, ba ta haihu wallahi. Ku tiya mata addu'a, tana can dai akan gwiwa. A tiya mata addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
Lafiya dai. To zan kawo.
Wannan shine inda yaron yake. Salamu alaikum. To ina bai. Barka da. To barka da na gajiya. Alhamdulillah. Wannan shine yayin yaron nan wanda aka tsare, wanda yake tuhumar da laifin faɗin nan.
Ok, to Nabil.
Eh.
Eh. Yawa.
Saboda haka ya zo ka taimaka masa. In ka taimaka masa a wannan kes, a cire shi daga ainihin laifin fyaɗe, a mai da shi kamar duka ya mata, ya jikata ta, zai maka godiya mai kyau.
Mai unguwa.
Allah bai.
Shawara ɗaya zan ba ku akan kes ɗin nan.
No.
Zai fi da kyau ku je ku samu ƙwararren lauya. Don ni na gama statement ɗin wannan kes ɗin, na gama wani aiki a kansa.
Yallaɓai, ban katse ka ba. Ina so ka taimake ni. A sanin kanmu ne mun sani wannan yaron baya jin magana. Kuma sanadiyar rashin jinsa ne har ya haifarwa da mahaifiyarmu hawan jini, wanda hawan jinin ya zama chronic. Idan baka taimake mu ba, za mu iya rasa mahaifiyarmu a sanadiyar wannan abu. Idan da hali ka taimake mu, ba sai an kai ta ga wani lauya ko wani waye ba.
Mai unguwa, na gama.
Yallaɓai, in baka karɓi kuɗin nan ba, wallahi ina cikin haɗari. Don saboda ko ƙwayar gero ɗaya babu a gidana. Saboda haka kai ma na san ba za ka rasa matsalar da ke damun ka ba. Kai ahuwa ka karɓi kuɗin nan.
Kai, mai unguwa, na gama. Ba zan saurare ku ba. Ta mutu?
Ba mutuwa ta yi ba, likita ne ya ce sai an mata tiyata nan da awa 1, idan ba haka ba za mu rasa ta. Kuma ya ce lallai lallai dole sai an aje ₦50,000. Don haka kai muke jira, ka hanzarta don Allah.
Bai kamata ba wallahi.
Lafiya?
Ina kuɗin nan?
Lafiya?
Ina kuɗin nan?
Me ya faru?
Ku bani, zan muku duk abin da kuke buƙata.
To.
Amma ku bani nan da awa 2 zan je asibiti in
In muka baka awa 2 yallaɓai, ai komai zai iya faruwa.
A'a, ai matata ce take kan gwiwa yanzu, tiyata za a yi mata, sai na biya wannan kuɗin za a yi aikin.
Kawo.
Eh, ku bani.
Gashi.
Yawwa. Ai a hankali naka ne gaba ɗaya. Tunda haka ne mu je sai mu kai ta asibiti.
Ga mota.
Muke.
Ga mota.
Mu je ko? To mu je, ku mu je, ku mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Makasudin tara ku a nan wurin shine domin kowa ya san aikinsa ya kuma san me zai yi a wannan tafiya. Sannan kuma a wannan tafiya zan so kowa ya san sunan kowa. Manufa kowa zai gabatar min da kansa, wanda ta kaina ni kaina zan fara. Ni dai sunana Alhaji Hamisu. Tare da ni kuma akwai
Salamu alaikum, sunana Injiniya Labaran.
Good. Ya kamata kuma a cikin wannan tafiya da za a yi a naɗa shugabanci na tafiya, don babu tafiya da za ta yiwu a ce an kai mutum biyu ko uku ba a haɗa shugabanci ba. To don haka dole ku a zaɓi mutum ɗaya wanda zai zama a jagoran ku a cikin wannan tafiya da za ku yi. Ina ganin kai, me sunanka? Eh, Malam Abubakar. To, Abubakar zai zama shugaban wannan tafiya.
Yayi.
Don haka za ku yi masa biyayya a cikin wannan tsari na tafiya. Kun san tafiya ba zai yi babu shugabanci. Saboda haka injiniya sai kai masa bayanin kwanakin da za a yi da kuma sauran abubuwan da ya dace.
To, salamu alaikum. Bayanin da zan muku a nan shine kun san tafiyan nan ta sati 3 ce. Saboda haka in ba ku yi da gaske ba za ta iya kai ku wata guda. Saboda haka muna son yanda kuka bar gida lafiya, to ku dawo lafiya. Da haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
A wannan tafiya na tanadan maka abubuwa daban-daban wanda za ka yi amfani da su har dawowarsu. Daga cikin wayannan abubuwan akwai wato map, zane na ainihin wato wurin. Ka gan shi? Akwai kuma na'ura wanda za ku dinga sadarwa tsakaninka da su, ni kuma za ka dinga sanar da ni duk abin da yake gudana. Wannan shine na'urar magana wanda za ka dinga communicating da su, ka dinga jin duk halin da suke ciki, ni kuma kana sanar da ni take.
Gaskiya ne.
Eh.
Alhaji Hamisu, na girma kwakwalwarka. Kuma na ji daɗin wannan haraka da za mu yi. Fata na Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Na gode.
Amin.
Na gode, Alhaji Hamisu.
Thank you. Shayi.